Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. 'Yan bindiga sun kai farmaki Kano, sun yi lugudan wuta tare da sace attajiri. 'Yan bindiga kan babura sun shiga garin Kore da ke ƙaramar hukumar Dambatta a jihar Kano. Bayan lugudan wutar da suka yi a daren, sun tasa ƙeyar attajirin ɗan kasuwa. Duk da ba a samu rashin rai ko ɗaya ba, mazauna garin sun ce ƙaramin yaro ya raunata bayan an bindige kunnensa. Miyagun 'yan ta'addan da ake zargin 'yan bindiga ne sun farmaki jihar Kano kuma sun tasa ƙeyar wani attajirin ɗan kasuwa da ke ƙaramar hukumar Dambatta a jihar. 'Yan bindigan sun farmaki garin Kore a tsakar ranar Alhamis, inda suka dinga barin wuta ba sassauci, Daily Trust ta rawaito. Wannan mummunan hari yana zuwa ne bayan kwana ɗaya da gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya yi korafin cewa miyagun sun fara tattaruwa a dajin Falgore da ke jihar Kano. Legit ta rawaito cewa gwamna Abdullahi Ganduje ya buƙaci hukumomi da su yi hanzari da su tarwatsa miyagun da ke tattaruwa a dajin na Kano kafin al'amuransa su yi ƙarfi. Kamar yadda mazauna garin suka sanar, hantarsa ta kaɗa sosai ganin masu harin sun shiga cikin garin a babura suna ta ruwan wuta, al'amarin da ya sa mazauna garin fadawa dajika cikin dare. Sun sanar da cewa ba su samu ɗaukin jami'an tsaro ba ko da aka kai farmakin, hakan ya sa suka tasa ƙiyar wani attajirin ɗan kasuwa. Mazauna garin sun sanar da cewa ba ya asarar rai ko ɗaya ba, sai dai wani ƙaramin yaro da ya samu rauni sakamakon harbin bindiga a kunne. Muhammad Abdullahi Kore, shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta a jihar Kano, ya tabbatar da satar attajirin ɗan kasuwa. A wani labari na daban, shaidakwatar tsaron Najeriya ta ce raɗe-raɗin da ake yi na cewa akwai yiwuwar ritayar wasu sojoji masu mukamin janar-janar bayan naɗin da shugaban ƙasa yi wa Manjo Janar Faruk Yahaya a matsayin shugaban sojojin ƙasa ba gaskiya ba ne. Muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na tsaro, Bernard Onyeuko, ya sanar da hakan ne ga manema labarai a garin Abuja a ranar Alhamis, Daily Nigerian ce ta rawaito. Onyeuko ya ce murabus ɗin manyan hafsoshin sojin rundunar ƙasar na sa kai ne. Ya ƙara da cewa har yanzu rundunar ba ta aminta da ritayar wani hafsan soja ba. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari namu na wannan lokacin. Na fatan za ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima.